Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Umar ne ya saurin ankarar da likitocin abin da ke faruwa. Take kuwa ya iso ya dudduba shi, ganin da ya yi cewa numfashinsa baya tare da shi a halin yanzu, ya sa shi jan farin mayafin da ke jikinsa ya lulluɓe shi zuwa sama har kansa. Sannan ya juyo gare su. Yanda ya ga Abbas ya ƙure shi da kallo baya ko ƙiftawa ya sa shi tsaida idanunsa a kansa. Ya ce, "I'm sorry." Tsam Abbas ya kasa ɗauke idanun shi daga kallon likitan. Hakan ya sa likitan ganin cewa ko bai fahimce shi ba ne, sai ya sake cewa, "I mean, Allah ya yi wa ɗan uwanku rasuwa." Yana gama faɗin hakan ya juya ya fita. Sauran biyun da ke taimaka mishi su ma suka bi bayansa. Yayin da Abbas ya ɗaga ƙafafunsa da ƙyar ya koma gaban gadon ya ɗaga lulluɓin da aka yi masa. Gani ya fuskarsa shar har yanzu da murmushi, sai ma wani ƙara yin fari da ya yi. Kamar ya ce ya tashi Mahmud, amma wai babu shi. A cikin zuciyarsa ya ce, Allah ya ji ƙanka Mahmud, ya maka rahama, Allah ya haskaka kabarinka, ya sa aljanna ita ce makomarka, Allah ya sa mutuwa hutunka ce Mahmud. A hankali suka fito daga cikin ɗakin tamkar waɗanda ba su so su yi tafiyar. Kawunansu duk yana kallon ƙasa. Anty ce ta fara tambayar su ya jikin nasa. Ya samu ya yi bacci ne? Ta jero tambayoyin nata a jere. Abbas ne ya yi dauriyar yin magana don shi kam Umar yana daga bayan Abbas ɗin yana faman share hawaye. Mu je a kai ku gida. Abbas ya faɗa idanunsa na kallon gefe sosai mutuwar Mahmud ɗin ya buge shi. A cikin idanunsa kaɗai za ka gane hakan. Anty ce ta hango Umar daga baya kaɗan da Abbas yana faman share hawaye. Take ta maida hankalinta gurinsa ta ce, Umar, me ya samu Mahmud kake kuka? Numfashinsa ya tsaya ko? Ganin Umar bai tanka ba kuma bai ɗago ya kalle ta ba ya sa ta furta, na shiga uku na. Mahmud ya rasu Munira. Ta yi magana tare da ɗora hannu a kanta sai luhu ta zube a ƙasa sumammiya. Tsawon mintuna 20 kafin ta farfaɗo inda ta tsinci kanta kwance a gadon asibiti. Farko idanuwanta a kan Tima ya fara sauka da ke gefenta a zaune ta yi tagumi. Ta ƙura wa gadon idanu. Yayin da Munira ke zaune a gefen gadon da antin take kwance ita ma ta yi shiru. Ita da Munira dai kawai a ɗakin, su Abbas kuwa na can suna preparing na tafiya da gawa. Anty ce ta farkawa ta gansu zaune jigum-jigum. Ai sai kawai ta sa kuka. Wanda kukan nata ya sa suka farga da cewa ta dawo hayyacinta. Cikin kukan take faɗin, da gaske ne Mahmud ɗina ya rasu ko Munira? Da gaske ne yarona ya tafi ya bar ni? Yi haƙuri anty, don Allah ki daina kukan nan haka nan. Addu'a za ki masa kin ji? Cewar Munira da ke ƙoƙarin tallafo ta. Tima kam bin su kawai take da idanu bata san me za ta furta ba sam. Sai da aka wuce da Mahmud gida kafin Umar ya turo direba ya zo ya koma da su anty gida. Kafin nan kuwa gidan har ya fara cika da mutane. Abba ne ya ce a ɗan jinkirta masa kaɗan ya zo ya ga gawar ɗansa da idanuwansa. Hakan ya sa aka ɗaga jana'izar Mahmud ɗin sai zuwa bayan sallar Juma'a. Kafin hakan kuwa jama'a da yawa sun iso daga ɓangarori da dama, ciki har da su daɗin Abuja, Umma da su daɗin Tima mutanen Dubai. Abba ma ya iso tuntuni inda ganin gawar ɗansa kwance ya sa ya kasa riƙe zuciyarsa sai da ya share hawaye kusan sau uku. Amma bai tsawaita ba don ya san kukan ba shi da wani amfani ko kaɗan ga dukkan mamaci. Amma shi kaɗai ya san me yake ji a zuciyarsa, ɗansa ƙwaya ɗaya tak da yake so kamar ranshi amma yau ga shi kwance a gabansa da a matsayin gawa. Wanda ya fi shi ya amshi abinsa. Allah ka ji ƙan Mahmud ka haskaka masa kabarin shi. Na san bai yi gaggawa ba, mu ma kuma ba jinkiri muka yi ba. Da yake Umma ta riga su Momi isowa ya sa Tima tunda ta ga Ummanta ta tafi ta lafiya a jikinta ta yi shiru. Gaba ɗaya komanta ya tsaya mata cak hatta tunani ba ta iyawa sai dai idanuwa da take faman rarrabawa. Ko rintse idanu ba ta son yi saboda tana rintse idanun sai ta ga yaya Mahmud ne mata murmushi lokacin da yake kwance a hospital. Hakan ya sa ta ƙin rintse idanu ko kaɗan. Sai da Momi ta zo sannan ta tafi wajen Momi ta rungume ta tare da sanya kuka. Abin tausayi ta ce, Momi, an ce wai yaya Mahmud ya rasu.
Yi shiru to ki daina yi masa kuka, addu'a za ki masa ba kuka ba kin ji? Ta ce ai ke ma kukan kike yi Momi. Janta Momi ta yi ta haɗa ta da jikinta sosai ta rungume ta, dukkansu na kuka da rashin Mahmud ɗin. Ga kuma tausayin Tima da take ji sosai a halin yanzu. Sai ganin anty suka yi tsaye a kusa da su ta ce Khadija, ke ma kuka kike yi wa Mahmud ko? Ɗagowa Momi ta yi ta kalle ta idanunta duk hawaye. Murmushi antin ta yi mai ciwo tare da zama daga gefen Momin sannan ta ce ba ke ya kamata ki kuka ba Khadija, ni ce. Kuka da ni ya dace. Ina jin kamar da hannayena na kashe shi. Haƙiƙa na cuci rayuwata. Na cuci rayuwar mutanen da ba su taɓa min ko da kallon tsana ba, balle su cutar da ni. Ban sani ba Khadija, ashe sakayyata mai girma ce. Ban taɓa tunanin mugun halina zai iya sanadin ɗana na cikina ba. Ban taɓa tunanin haka ba sai ga shi Allah ya nuna min iyakata ta yanda ban isa in ja da yinsa ba. Ko kaɗan ko da wasa. Idanuwa ta lumshe sai ga hawaye sun ziraro mata da gudunsu, ba ta damu ba ta ci gaba da faɗin yaushe. Yau ne rana ta farko da na taɓa yin da na sanin aikata mummunan laifi a rayuwata. Mahmud ɗina ya rasu Khadija. Mahmud ya tafi ya bar ni da tarin laifukana. Ban sani ba ko Allah zai ji ƙaina ya yafe ni. Wata mata da ke zaune daga gefen ta ce ta fara bata baki a kan ta yi shiru ta daina kukan mana. Ta ce faɗe-faɗen fa ba shi da wani amfani. Ko kallon ta anty ba ta ba, kawai ta jijjiga kanta ta ce ba ki san yawan abubuwan da na aikata ba ne. Na tabbata da kin sani na san da ke ma tsanata za ki yi kamar yadda yarona ya tafi da mugun tsanata a zuciyarsa. Juyawa ta yi ta kalli matar ta ce kin san abin da ya kashe min Mahmud ne? Kin san sanadin mutuwarsa? Ko kin san mugun ciwon da ya dasu a cikin zuciyarsa kafin ya rasu? Ni na ga wannan ƙuncin a cikin idanuwansa. Na ga hawayensa da yake fitarwa mai ciwo kafin ya bar gidan nan. Duk na ga hakan rintse idanu na yi ban ko ji tausayinsa ba. Ni dai ƙudurina kawai yake gabana. Mahmud yaro ne mai matuƙar biyayya. Yana kula da dukkan haƙƙin iyayensa da ya rataya a kansa. Bai taɓa yin abu don ya ɓata min rai ko mahaifinsa ba, duk kuwa da surutun da Allah ya ba shi, hakan bai sa ya kasance mara kunya ba. Ni ce na fara ƙuntata wa rayuwarsa ta hanyar dasa masa ƙaunar yin makaranta a ƙasar waje, wanda tun ba shi da ra'ayin hakan har ya zo ya amince saboda yadda ya ga na kafe a kan hakan. Na riga na san mahaifinsa ba so yake yi ba amma na dage na ce sai an yi. Sanadiyyar haka har ya ɗebi shekaru kusan 2 ba tare da ya yi makarantar ba. Daga ƙarshe ma ya zo ya fara. A nan garin Lagos ya yi makarantar kuma ya gama lafiya. Tun a nan ya kamata na san abin da kalmar ƙaddara yake nufi, amma sam ban yarda ba sai ma na ƙara jahiltar kaina da tunanin sakacina ne ya kawo hakan. Lokacin da Mahmud ya ce min zai je sabis a jihar Yobe, wallahi hankalina ba ƙaramin tashi ya ba. Na so na hana hakan ba don komai ba sai don muguwar ƙiyayyar da nake wa Khadija, wanda a lokacin a jihar Yoben take da zama. A nan kan Mahmud ya ce shi fa sai ya je, dole na na yi haƙuri na bar shi ya tafi. Duk da raina bai so ba amma haka na haƙura na bar shi, sai dai har ya yi ya gama hankalina bai kwanta ba. Nakan yawaita takura masa akan ya zo gida duk da ba ni da wani takamaiman dalilin yin hakan. Amma zuciyata ta riga da ta yi min muguwar saƙar ƙiyayyar da bai amfane ni da komai ba, sai da na sani da ba shi da amfani. Mahaifinsa da kansa ya nema masa auren Fatima musamman don yabawa da ya yi da nutsuwarta da tarbiyyarta. Wanda kafin hakan ni kuma na yi masa maganar auren Munira duk da ya nuna min ba ya ra'ayi. Amma na nace a kan sai ya aure ta. Haka a baya so ɗin ya amince min, sai dai mahaifinsa da yake ya fi ni iko da shi, shi ne ya nema masa auren Fatima. A lokacin ba zan iya misalta yadda na ji ba. Don haushi da takaici na yi na yi iya ƙoƙarina don ganin na hana auren amma hakan ya gagare ni. Hatta bokaye da malamai duk na bi amma ban iya dakatarwa ba. Tsana kuwa ƙarara nake nuna wa duk wani abu da ya danganci auren. Sanadin haka mahaifin Mahmud ya kai ƙarata wajen mahaifina a Kano. Sosai mahaifina ya ja kunnena ya min gargaɗi ya min wa'azi amma duk a banza. Ko kaɗan ban ɗauka ba. Ganin haka mahaifina har la'anta ta ya so yi amma mahaifin Mahmud ya hana shi. Sai ya ce matuƙar na aikata wani abu da bai kamata ba to bai yafe min ba. Wannan kalmar ba ta sa na yi wa kaina faɗa ba, mahaifiyata ma ta yi ƙoƙarin jan hankalina amma na nuna mata ba ta isa ba. Dole ita ma ta zuba min idanu ta ƙyale ni.
Ko bayan auren na yi ta neman hanyar da zan raba su amma na rasa yadda zan yi. Ni kaina ban san me yasa na tsani auren ba. Ban sani ba ashe shaiɗan ke ingiza ni dan Fatima ba ta taɓa ɓata raina ko sau ɗaya ba, amma duk da haka ban ji amincewar barinta ta zauna a matsayin matar ɗana ba. Hakan ne ma ya sa da ƙawata ta nemi haɗin kanta zuwa aikata alfasha ni ce na tsaya tsayin daka wajen ganin faruwar hakan. A kan haka Mahmud ya zo yau ɗin nan da safe yana kuka. Yana kuka Khadija, yana hawaye yake roƙata a kan me yasa na yi haka. Me yasa zan ba da irin wannan gudunmawar wa rayuwarsa? Ban ji komai a raina ba face ƙarin haushin matarsa a raina. Hakan ya sa na faɗa masa maganganu son raina wanda bai kamata ni in faɗa masa ba. A matsayina na mahaifiyarsa, kin san me ya ce min? Cewa ya zai ɗauke matarsa su bar min garin. Ya ce in yafe masa, in abbansa ma ya dawo in ce ya yafe masa laifukan da ya masa. Daga nan ya tafi yana share hawaye, ashe ƙarshen Mahmud kenan. Ƙarshen rayuwarsa kenan, ban masa adalci ba ko kaɗan. Amma duk da haka ya ce ya yafe min, ya ce in yi masa addu'a kawai. Mahmud ya tafi ya bar ni da baƙin cikin rasa shi da muguwar da na sanin da ba za ta taɓa amfana ta da komai ba. Kaicona ni kam wallahi da na kasance mai tsananin son kaina. Ina ma za ka dawo Mahmud mu sake rayuwa da kai. Da sai na so ka. Na sada ka da ‘'yan uwanka, na kula da kai yanda sai ka zama abin kwatance. Zan zame maka uwa yanda ka so. Yanda kowa sai ya yi sha'awar rayuwarka da kai kanka sai ka yi alfahari da kasancewata uwa a gare ka. Amma babu dama. Ni da kaina na san ni ba uwa ta gari ba ce, ban kasance a cikinsu ba. Face masu cika rayuwar ‘ya'yansu da ƙunci, wahala da azaba. Ga shi ni da kaina na yi sanadin rayuwarka. Ina son ka yarona, ina son ka Mahmud. Ban san me ya ɗauke hankalina na manta cewa kai ɗin amana ne a gurina ba. Amanarka Allah ya bani. Ga shi sanadina ka bar duniya da tarin baƙin ciki a zuciyarka. Allah ka ji ƙan yarona ka yi masa rahama. Allah ka haskaka ƙabarin shi. Ka sa shi ɗin mai rabo ne. Ta ƙarashe da kuka mai ciwo tana dafe ƙirjinta, kusan dukkan waɗanda ke cikin ɗakin sai da suka zub da hawaye. Tsabar yadda Anty ta cika zuciyoyinsu da tausayi. Cikin kukan ta ce, Khadija, don Allah ku yafe min tun da sauran rayuwata. Mahmud ya tafi ya bar ni ba tare da ya bani damar da zan roƙi yafiyarsa ba. Wanda ina jin ciwon hakan har a zuciyata, na san wannan nauyin ba zai taɓa bari na ba in rayu cikin salama ba. Khadija, idan ke ma kika ƙi ki yafe min ban san ya ƙarshen rayuwata za ta kasance ba. Na tabbata na yi babban asara da na ɗauki tsana mafi girma na shimfiɗa a tsakaninmu. Ga shi nan shi ne sanadin komai. Ni ce na yi asara a rayuwata gaba ɗaya. Fatima, ki yafe min kin ji? Don Allah ku yafe min ko Allah zai ji tausayina. Momi kuka take ta yi har da shashsheƙa, har maganar ma kasa yi ta yi, gaba ɗaya jikinta ya sanyi da al'amarin anty. Duk da yake dama ita bata wani riƙe ta da haushi a zuciya ba, kullum addu'a take faman yi akan Allah ya shirye ta ya sa ta gane cewa ita ɗin ba ta nufinta da komai. Ta gane cewa ɗan uwa ba abin yarwa ba ne, amma hakan bai samu ba har sai da rai ya bi al'amarin. Kafin nan, yanzu kam sai fatan Allah ya ji ƙan Mahmud ya sa aljanna ita ce makomarsa. Mu ma Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa kalmar shahada ita ce ƙarshen kalmar mu. Amin. Kafin Momi ta buɗi baki ta yi magana suka ji an yi sallama, ashe har an fito daga masallaci. An zo fita da gawa, cikin masu shigowar har da Abbas aka shigo. A nan ne kam koke-koke ya ƙaru don Anty da Tima kukansu ninkuwa ya yi fiye da na baya. Banda su Umma ma da sauran mutane su ma sai share hawaye suke yi. Anty kam riƙe shi tai tana sake zub da hawaye tare da dana sanin abubuwan duk da ta aikata a baya. Abbas ne ya ce su ɗauka su tafi kawai, kukan ba shi da amfani tunda ba addu'a za su yi masa ba. Haka suka ɗauke shi suka fita da shi zuwa waje. Tima kam cak kukanta ya tsaya, ta bi su kawai da idanu har ta. Babu wanda ya lura da ita sai Umma, ita ce ta zo ta miƙar da ita tsaye. Sannan suka koma gefe suka zauna ta ringa yi mata nasiha tare da bata baki har ta nutsu. A gurin Abba aka ajiye shi ya masa addu'a sosai, haka ma Alhaji Muhammad, wato kakansa mahaifin Anty. Daga nan aka yi masa sallah aka sada shi da makwancinsa na gaskiya. Abbas kam suna dawowa daga maƙabarta bai wani daɗe ba bayan ya samu ya isar da ta'aziyyarsa ga su Abba, kawai ya wuce abinsa, don ba zai iya shiga cikin gida gurin matan ba a wannan lokacin. Baya ga haka ma shi sam ya tsani ganin fuskar Anty a yanzu. Yana komawa kuwa ya tarar komai ya kammala, sai kawai suka ɗau hanya.
Niyyarsa idan ya koma ɗin zai nemi pass ne sai ya sake dawowa gurin rasuwar, amma kuma ko da suka koma sai suka tarar da wani mummunan hari da aka kawo, an kashe da yawan sojojinsu a ranar. Kaɗan ne suka samu rauni, inda ƙalilan daga cikinsu kuma suka tsira da rayukansu da ƙyar. Washegari sauran 'yan uwansu da ke ƙauye su ma suka iso da 'yan uwan anti. Inda suka rinƙa tunawa da alkhairan da Mahmud ya musu kwanaki kaɗan da suka gabata. Suna jinjina halin rayuwa, haƙiƙa rai ba a bakin komai yake ba. Abin ya matuƙar ƙona ransa yadda 'yan ta'addan ke faman wasa da rayukan mutane ba tare da damuwar komai ba. Sun maida rayukan al'umma tamkar ran kiyashi, son ransu suke ɓarna gurare ba tare da damuwar komai ba. Haushin hakan ya sa ya manta da batun mutuwar Mahmud, kawai ya fara tunanin neman mafita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.